Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa, kashi na 29. Ya dube su zuciya cike da damuwa ya ce, ga dukkan alamu abin da bana so shine yake shirin sake faruwa. Jikin Yarima yana so ya sake dawowa kamar na baya. Ba mu da tabbacin abin da yake faruwa game da waccan yarinyar Sawwama. Amma ina da yaƙinin cewa akwai wani abin da yake kulle a tsakanin wannan ciwon da kuma ita yarinyar. Ba mu sani ba ko Allah ya rubuta cewa warakarsa tana tare da ita. Shi ya saka tsawon lokaci muka yi ta neman magani Allah bai yi ba. Amma gashi a mintuna kaɗan da haɗuwarsu, sai Allah ya nuna mana ikonsa. Yanzu gashi ta tafi, abu yana son ya dawo. Shiru ya sannan ya ci gaba da magana. Na riga da na yanke hukunci cikin raina, amma ya zama dole na shawarce ku a matsayin ku na mahaifansa. Zan tafi da kaina har can garin da nema masa auren wannan yarinya, domin hakan shine kawai mafita. Umma wace ita ma yanzu ta san bata da wata mafita da ta wuce wannan 100% da ba mai martaba goyon baya. Amma sai dai ita yarinya ba san ko cewa za ta amince ba. Amma za su fara tunkara Hajiya da maganar kafin a kai ta gaba. Mai martaba ya ce, idan Allah ya kai mu gobe, zan tashi na tafi can, kuma ina so har na je na dawo babu wanda zai san abin da ya kai ni. Da mamaki suke kallon sa da suka ji abin da ya faɗa, wai gobe zai je can. Mai martaba da kansa zai je akan wannan maganar? Shi da ba ma mutum ne mai son tafiya ba, barin ma da aka ce Yarima ya kwanta rashin lafiya, san baya nisa da gida saboda tsoron abin da zai je ya zo. Umma cikin ladabi kanta yana ƙasa ta ce, amma mai martaba, da ka tura wani ba sai ka je da kanka ba. Ko da wasu daga cikin amintattunka ka tura, za a je kuma za su yi abin da ya kamata. Mai martaba cike da damuwa ya ce, wannan lamari yana da muhimmanci sosai a wajena. Bai kamata a ce na yi wasa da shi ba. Bayan kunan da na sanar da ku, babu wanda zai san abin da zai kai ni. Kuma na gargaɗe ku kar kowa ya sani. Umma ta ce, insha Allah babu wanda zai sani. Mai martaba ya ce, Allah ya yarda. A kowane lokaci yana faɗa musu su ɓoye samun lafiya da ciwon Yarima, ba wai don yana tunanin za su faɗa ba, sai dan kawai yana so ya sake jaddadawa. Da daddare Hajiya na zaune, wayarta ta fara ruri, tana dubawa ta ga mahaifinta. Da sauri ta kai hannunta ta ja ta amsa kiran, cikin ladabi ta gaishe shi, ya amsa. Cikin hikima mai martaba ya zayyana mata abin da yake shirin faruwa da kuma wanda ya faru ma bayan tafiyarsu. Hajiya ta yi shiru, sai can ta ce, Abba, ni a gani na hukuncin da ka yanke baya da laifi, hakan yayi. Yarima ɗana ne, ni kaina mai bashi aure ne ya aura. Ko Aisha aka ce a aura masa a yanzu ba ni da ja, zan bashi zuciyata ɗaya kuma hankali na kwance. Amma duba da condition ɗinsa a yanzu bana tunanin Hafsa za ta amincewa auren ko kuma za ta yi farin ciki da auren. Abba, roƙon da nake so na yi maka guda ɗaya ne. Insha Allah gobe zan kira ta mai magana kafin ka zo. Amma in dai bata amince ba, ina so ka yi min wannan alfarmar. Kada a tilasta ta ko abu ta wajen mahaifanta yadda za su sanya ta ta amince. Ina so ta yi farin ciki, ta yi auren da zai sanya ta farin ciki ta samu nutsuwa fiye da yadda ta samu a wajen Abubakar lokacin yana raye. Shiru mai martaba yi, jim kaɗan sai kuma ya ce, to, shikenan. Allah ya kai mu gobe, na yi miki wannan alƙawarin babu wanda zai tilasta ta. Amma ki fara magana da ita tukunna kafin na iso. Jirgin rana za mu bi, bayan azahar insha Allah za mu iso. Hajiya ta ce Allah ya kawo ku lafiya, sannan suka yi sallama. Washe gari da sassafe, Hajiya ta fara aika abubuwan da za a yi na buƙata wanda za a tarbi baƙi da su. Wanda za ta yi odan su kuma tun daren jiya ta riga da ta yi. Karfe 9 ta kira Sawwama ta ce tana son ganin ta. Ba tare da wani tunani ba Sawwama ta ɗauki Muhammad da ke samu da suna makaranta ta dawo. Ganin ayyukan da ake yi ya sanya daga zuwan da ita ma ta shiga aikin. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gama. Dan gami min falon Alhaji na tarbi baƙi aka sake gyarawa. Duk da koda yaushe a cikin gyara yake, aka jera abubuwa a can. Lemuka kuma da na kanti da wanda suka haɗa da kansu, aka sanya su a cikin firiji. Sai bayan an gama aikin, Sawwama ta samu zama. Hajiya kan bata samu zama ba, domin ta san ana take gyara ko ina. Dan mai martaba wannan karan ne zuwan sa na biyu gidanta. Da rasuwa Abubakar sai wannan. Ko auren yaran da ya zo, daga zarar an gama ɗaurin aure daga can yake wucewa. Shi kansa Alhaji ya kansale duk wasu schedules ɗinsa na ranar. Ya gayyaci wasu daga cikin abokanansa kawai suna jiran zuwan mai martaba. Hajiya Babba tana zaune rahoto ya iso mata cewa mai martaba zai tafiya da garin da zai je, amma sai dai ba san abin da zai kai shi ba. Hajiya Babba ta shiga taraddadi sosai don mai martaba baya tafiye-tafiye shi sam. Idan ya bar gari to zai je ƙasar Saudiya ne. Sai kuma wani babban lamari. Don haka baki ɗaya hankalinta bai kawo mata cewa wai zai je nema wa Yarima aure ba ne. Amma duk da hakan ta sanya a yi mata binciken abin da zai kai shi garin. Sai da suka yi sallah azhar sannan Hajiya ta sake wanka, ta shirya cikin les, ta zauna a ɗakin ta sannan ta nemi ganin Sawwama.
Sawwama ta miƙe ta bar Muhammad wajen Aisha don ta san magana ce mai muhimmanci tunda uwar ɗaki za a yi ta. A zaune ta samu Hajiya akan sofa da ke cikin ɗakin nata, sai da gabanta ya faɗi don wata irin kama ta ga Hajiyar ta yi mata da Abubakar. Gabaki ɗaya shi ma kamanninta ya ɗauko. Da kyar da iya sai ta kanta don hawa yake son gangarowa a idanta, ta mai da su, sannan ta isa da sallama. Hajiya ta amsa tana sakan mata da murmushi. Zama ta yi ƙasa nan kan kafet, kanta yana ƙasa ta ce, "Hajiya, gani." Hajiya ta daɗe tana kallon ta a haka, ta kasa farta komai. Jin shiru ya sa Sawwama ta ɗago, daga ita Hajiya ke kallo. Sai ta mai da kanta ta sunkuyar. "Hafsatu," Hajiya ta kira sunanta a hankali, ta amsa da faɗin na'am. Iska Hajiya ta furzar sannan ta ce, "Kamar yadda kika gani, ni 'yar gidan sarauta ce. Mahaifina shine babban sarkin da ya fi kowane sarki matsayi a ƙasar nan. Ba ma a ƙasar nan kaɗai ba, hatta ƙasashen waje suna ji da shi saboda kasancewarsa mutum mai ilimi. Matansa guda huɗu ne, wacce muka fara zuwa wajenta bayan saukan cikin masarautar ita ce babba. Sai mahaifiyarmu, ni da mahaifin wannan mara lafiyan wanda kika gan shi, wanda kika ji ana kiransa da Yarima. Amma ita mahaifiyarmu ba 'yan ƙasar nan ba ce. A lokacin da aka yi gasar karatu a can ƙasar Saudiya, ita ce wacce ta zo na ɗaya. Ba mazauna cikin Saudiya ba ne, asalinsu 'yan ƙasar ne. Amma ba mazauna cikin ƙasar ba ne, suna zaune a wani ƙauye da ke yankin ƙasar. A lokacin mahaifina ya ganta, ya nemi aurenta. To cikin yadda Ubangiji da rabon haihuwarmu suka ba shi aurenta. Da ke a wannan lokacin suna cikin masu shirya wannan gasar ta karatu ta ƙasa baki ɗaya. Kuma dama shi babban malami ne wanda ya suna a duniya baki ɗaya. Mahaifiyarmu bata kasance 'yar gidan masu kuɗi ba, amma iyayenta suna da arziki. Abin da nake nufi da arziki shine suna da karamci da sanin darajar mutane. Ba lallai sai kuɗi ba ne yake zama arziki, akwai abubuwan da Allah yake azurta su da su. Mahaifiyarmu tana da haƙuri, nutsuwa da hankali, sannan ga biyayya. Duk wani abin da mahaifinmu zai sanya ta, har in dai ba wai ya saba wa addini ba, ba za ta taɓa bijirewa ba. Sanin kanki ne a yanda mahaifinmu ya kasance mai cike da addini. Ba zai ma taɓa ƙoƙarin saka ta abin da zai saba wa ubangijinta ba, tunda shi ma ba zai iya saba masa ba. Mahaifiyarmu ta fuskanci ƙalubale da dama a gidan sarauta, amma da ke ta kasance mace mai haƙuri, ba ta taɓa sanya hakan a ranta har ya dame ta ba. Halinta na kirki ya sanya ta shiga ran mahaifinmu. Yana matuƙar ƙaunarta, wanda sai da kowa da ke cikin wannan masarauta ya san da haka. Ana haka mahaifin mai ƙaro mata har guda biyu bayan wani lokaci. Amma duk da haka ya ci gaba da nuna mata soyayya. Sauran matan babanmu a yanda suka nuna mana ba su da matsala, suna nuna kowa soyayya. Sai dai ba mu san abin da yake a ciki ba. Dan masarauta ba waje ne wanda zaka saki jiki da kowa ba, dan kawai ya nuna yana son ka a ido. Yana da yara, sai dai dukansu mata ne, sai guda biyu, Yarima, wanda Hajiya Babba ta haifa. Sai ƙanina, mahaifin Yarima kenan. Mahaifinmu ba tare da shekarunta sun wani ja ba, Allah ya ɗaura mata ciwo, ‘yan kwanaki ta rasu. Mun yi kuka rashinta, daga baya muka fawwala wa Allah komai. Mahaifinmu ya ci gaba da kewan mahaifiyarmu. Nan ya ɗauki san duniya ya ɗora mana komai mu komai mu. To a nan ne kuma sai al'amura suka fara cakuɗewa, domin Hajiya Babba ta fito mana da halin da iri-iri. Ta nuna wa duniya ba san mu take ba. Bayan wasu shekaru, ɗanta wanda shine magajin mahaifinmu ya yi aure, matarsa ita ce Hajiya Suwaiba, wacce muka gaisa da ita bayan mun gama gaida matan Abbana. Ni ma ban daɗe ba na aure Alhaji, na bar ƙanina a gidan yana ganin ƙalubalen rayuwa. A kwana a tashi shi ma ya girma, ya kai mallakan nasa gidan. Abba mu yi masa aure, a kankanin lokaci Allah ya bashi haihuwa. To Yarima ya fara girma bai fi shekara 10 a duniya ba. Mahaifinsa ƙanina kenan da babban yayanmu Yarima suka yi hatsari dukkansu suka rasu. An shiga babban tashin hankali a wannan lamari sosai. Da farko mun yi tunanin da maƙarƙashiya a hatsarin, to amma wa za mu zarga? Bayanin da zai zo a gaba baya cikin labarin da Hajiya take bawa Sawwama. Marubuciyar ce ta bayyana sirrin domin ka a samu rudani a cikin labarin. Abin da ya faru shine Hajiya Suwaiba ita ce wacce ta shirya wannan hatsarin. Alhali bata san cewa har da mijinta za a yi tafiyar ba, dan shi baya ma ƙasa. Shi kuma ya riga da ya yi wa ƙaninsa waya akan ya zo ya ɗauko shi a airport. Sai su wuce wajen taron da zai je ga baki ɗaya. Hajiya Suwaiba ta aikata hakan ne saboda ta ga yadda mai martaba yake nuna soyayyarsa ga mahaifin Yarima. Shine ta shirya kashe shi, abin kuma ya auka har da mijinta. Da ke ita da yayarta Hadiza kawai suka san zancen, sai suka ɓoye shi lif. Amma tabbas ta yi da na sanin faruwa wannan lamarin. Ta ji da ma bata kwatanta aikata hakan ba, domin ita ma ta yi rashin jigo a rayuwarta ga baki ɗaya. Bata sake yin da na sani ba, sai da ta ga Yarima Halifa ya zamo shine wanda zai gaji gari da sahalewar mai martaba, instead of yaronta, wanda a ganin ta shi ya kamata a bashi kujerar mahaifinsa, sai ta ga ba haka ba. Shi kuma mai martaba ya yi amfani ne da wanda ya fi kowanne ilimi, hankali, nutsuwa, uwa uba, iya zama da mutane da tausayinsu. Sannan kuma ya bi zuciyarsa na soyayyar da yake yi wa yaron, ya naɗa shi akan wanda zai gaje shi.
Hajiya ta ci gaba da faɗin, wannan lamari ba mu san wanda ya shirya shi ba, babu wanda za a yi zargi fiye da Hajiya Babba, domin ita ce ta nuna tsananta a gare mu ƙarara. Amma idan Hajiya Babba ce, ita ma haddana ta yara. Sanda mahaifin mu yake yi wa ƙanina, shi ya koma kan ɗansa yayin da ya naɗa shi magajinsa, domin shi ne wanda ya cika zati da sura, sannan da kamalar zama sarki, shi ne wanda ya cancanci ya mulki mutanen ƙasar gabaki ɗaya. Rashin mahaifin Yarima ya sanya yake kallo na kamar mahaifin nasa, ni ma ina son sa cikin raina. Ina jin sa wani lokacin hafiye da yaran da na haifa, domin kuwa ɗan uwana nake kallo a tattare da shi. Ya saba da yarana sosai, barin ma Abubakar. Ba za ki taɓa cewa ba ciki ɗaya suka fito ba. Bayan kamanni ga shaƙuwar jini da Allah ya haɗa musu. Kullum suna tare, zaman sai dawo nan, dan shi ma ya fi jin daɗin nan ɗin, domin yana soyuwa a gare mu gabaki ɗaya. Da ke mahaifina yana buƙatar sa kusa da shi, ya sa zaman nan ya yi masa wahala, sai dai duk weekend yana hanya. Kuran da wannan lamarin zai aukan masa, sai da ya kira ni ya sanar da ni cewa yana hanya. Na gama shirin tarbarsa na ji sa shiru. Na duba lokacin da ya kamata a ce ya iso bai iso ba. So sai na kira wayarsa, ba ta shiga. Hankali na bai kwanta ba ne ta kiransa. Na kira yayansa Abubakar, na ji ko suna tare. Ya shaida min sun yi waya, ya ce masa ya kusa isowa. Dan mota ya ba jirgi ba. Sai na kira mahaifiyarsa. Ta shaida min ai ya dawo ya shiga ɗaki yana bacci. To kin ji daga yadda lamarin ya fara. Ciwon nan Allah ya bawa kansa sanin abin da yake fili da na baɗe ne. Tunda wannan larura ta sami Yarima, ba mu taɓa ganin canji irin na lokacin da kuka haɗu ba. Ba mu san abin da Allah ya kunshe game da wannan lamarin ba. Amma Hafsatu, ina ji a jikina wannan lamarin alkhairi ne zai biyo bayansa. Ba zan tilasta ki ba, ba kuma zan roƙe ki ko na nemi alfarma ba, dan na san zaki min na roƙe ki ko da kuwa a ce ranki baya so. Abin da yake faruwa shine yanzu haka babana ya taso zuwa nan garin domin nema wa Yarima aurenki. Dam dam dam. Gaban Sauma ya faɗi, ta kasa ɗagowa ta duba Hajiya. Nan da nan idanunta suka cika tab da hawaye. Tunani take a cikin ranta tana faɗin, wannan karan kuma irin ƙaddarar da Allah ya jefo mata kenan. Hajiya ta ci gaba da faɗin, alfarmar da zan nema a wajenki guda ɗaya ita ce, idan baki amince ba kar ki zalunci kanki ko ki ji nauyina ko kunyata. Ki ce baki amince ba, ki fito kai tsaye ki nuna abin da yake cikin zuciyarki, hakan ne zai sa hankali na ya kwanta. Suna cikin haka Aisha ta shigo da sallama ta ce wa Hajiya mai martaba ya iso. Yanzu haka Alhaji sun tafi ta Rosha Airport. Hajiya ta ce, to alhamdulillah tunda ya iso lafiya. Ke yana kika san isowar tasa? An fara uploading a yanar gizo shi yasa na gani. Ta yi magana tana juyawa hankalinta na kan wayarta. Hajiya ta dafa kafaɗar Sawama ta ce, an tafsa, bari na je mu gama shirya komai kafin su ƙaraso. Idan kika ji zuwan su zuwa jimawa, sai ki shigo ku gaisa. Da kira Sawama ta iya gyaɗa kanta, Hajiya ta fice. Tsawon awa ɗaya da isowarsa amma bata tashi daga inda take ba, ta rasa abin da yake mata daɗi a duniya. Kuma ya tare ya cunkushe wa ƙwaƙwalwarta. Tambayar kanta take yi, idan ta amince hakan yana nufin za ta zauna da wanda bai san waye a kansa ba, bare iyayensa. Ita ma kawai ta san yanayin rashin lafiyarsa ne yake nuna mata kamar ya santa. Idan ta aure ta san rayuwarta ta dakushe ga baki ɗaya kenan, dan babu wani jin daɗi ko farin ciki da za ta samu a auren. Wanda bai san menene kansa ba ga baki ɗaya. Ta yi ta yi ko hawaye ne ya ɗigo daga idanuwanta amma ya ƙi zuba. Gaskiya ba za ta iya amincewa wannan auren ba. Ita ba ta ma tunanin sake wani auren a rayuwarta. Tun rasuwa Abubakar take ji ba za ta sake wani auren ba. Saboda farin cikin da ya bata iya rayuwarta yana nan zaune a kwakwalwarta. Ba ta so wani yanayi na daban ya zo ya dakushe wannan farin cikin da ya batta da shi. Idan za ta sake aure kuwa, to tana ji iya gidansa tam za ta sake iya komawa. Masoyin asali, kowane hali yake? Yana tunanin ta ko ya manta da ita. Za ta koma gidansa su rungumi yaransu. Muhammad kam ta san Hajiya za ta riƙe shi, ta yi masa tarbiyya fiye da yadda ita za ta yi masa. Amma Samid da Hamdan kam, ko da inuwan ta nuna mata cewa Momi tana ƙaunar su, ba ta ji zuciyarta za ta yadda da wannan ƙaunar. Tana zaune aka Hajiya ta aiko kiranta, jiki a sanye ta tashi ta fita har falon Alhaji, da sallama ta shiga jiki a sanyaye. Yau Saddam ya fita daga ɗakin Hafsa ya koma ɗakin Abida, har ila yau bai taɓa yadda wani abin ya shiga tsakaninsa ba. Kullum yakan ce mata ba zai iya ba, ko yana gajiye. Kuma tana laɓa idan suka keɓe a ɗaki da Hafsa, tana jin abubuwan da suke faruwa. Wani lokacin idan ta jiyo ya hana ta nutsuwa, wani lokacin kuma ya hana ta bacci, amma kamar aikin Allah sai ta je ta yi. Kwanciya ya abin sai batta, kamar kullum ta yi masifa ta yi masifa, amma ya ki kula ta. Daga ƙarshe sai ta fashe da kuka. Yana kwance yana jiyo kukanta, a hankali zuciyarsa ta fara karaya. Yana daga kwance ya fara faɗin, me kuma na kuka? Ki shiru ki bani ne bacci. Kuka ta ƙara bolin, hakan ya saka ya murgina ɓarin da take kwance.
Ba da ransa ya so bai fara jijjiga bayanta yana lallashinta. Da wannan damar ta yi amfani har ta samu abin da take nema a wajensa. Washe gari da safe, duk ta hanyar da za ta bi don sanya Hafsa ta gane abin da ya faru a tsakaninsu, sai da ta bi. Hafsa ta jawo shi kam sosai a ranta, amma kuma a fili sai ta nuna ko in kula. Dan ta ga Abida ba kai ne da ita ba, idan ta biye ta za su samu babban matsala. Ita kuma ba ta wannan hanyar take son ta bullo mata ba. Ta lura ita mace ce mai masifar kishi, to da wannan hanyar za ta yi amfani wajen cizguna mata. Zaune suke a falon, kowace danne danne kawai take yi da wayarta, babu mai kula wata a cikinsu. Sadam ya shigo, dawowarsa daga aiki kenan. Hafsa ta tashi da sauri tana masa sanar da dawowa. Tana isa wajensa ta rungume shi ba tare da ta lura da Abida da ke falon ba. A shariyar ta kawai ya ji, hakan ya saka ya saki Hafsa cikin ɓacin rai. Ya duba Abida ya ce, "Amma dai kin san nan ba gidan arna ba ne ko?" Abida cikin takaici ta ce, "Au haba." Sadam ya ja tsaki kawai ya shige ciki. Tsabar ɓacin rai ma ya manta ɗakin Abida yake, ya wuce ɗakin Hafsa. Hafsa kuwa tana kallo bata hana shi ba, ta bi bayansa. Suna shiga ta karɓi jaka hannunsa ta taimaka masa ya fara rage kayan jikinsa. Tana ƙoƙarin zuge zip ɗin wandonsa don taya shi cirewa, Abida ta shigo. Domin tana gama zagin ɗazu juyar da kanta gefe ta yi, bata san inda ya shiga ba. Sai da ta bi shi ɗaki don ta ƙare masa bala'i, bata gan shi ba shine ta biyo shi nan. Tana ganin sa haka ta yi kan Hafsa tana zaginta, Sadam ya saurin shiga tsakani domin ƙoƙarin kai mata duka take. Riya bace ce, "Wannan wani irin hauka ne Abida? Zaki shigo mana ɗaki kai tsaye haka, har ma kina neman kaiwa matata duka." Abida cikin ɓacin rai ta ce, "Au, ni ba ga abin da kuka yi min ba, da ki ni ce uwar bakin jini laifi na kawai kake gani." Sadam ya ce, "Dakata, me aka yi miki? Yanzu ba zan taɓa ɗaukar wannan haukan ba. Ki sani idan ma rabuwa da ki ne zan rabu da ke kiji, dan na gaji da wannan haukar. Ya kamata a ce ni ma yanzu nawa hankalin ya kwanta." Jin zancen rabuwa ya sanya jikin Abida ya yi sanyi. Ta saka kuka ta ce, "Kai ba ka ganin laifinta? Yanzu fa kwana na ne ka zo ɗakin ta tana cire maka wando. Kuma ka san da hakan sai a cuce ni na yi shiru." Dafe goshi domin shi ya manta ma da hakan. Da sigar lallashe ce, "Ki yi haƙuri na shafa'a." Bata kula shi bata fice yau bayan ta Hafsa ta taɓe baki. Kan daina ƙasa ta shiga wajen, can gefe ta zauna ta gaida mutanen ciki. Cikin girmamawa mai martaba ya ce a ba su waje. Dama tun kafin ya faɗa wasu daga ciki sun fara barin falon. Bayan kowa ya bar falon, ya dubi Sawuma ya ce, "Hafsa." Sawuma ta sake nutsar da kanta a ƙasa. Kwarjini da cika idon wannan dattijan ya hana ta dagowa ta kalle shi. Sai da ya sake kiran sunanta ta amsa cikin nutsuwa. Mai martaba ya ce, "Da kuke kalle ni, magana zami." Har lokacin ma ta kasa kallon nasa, hakan ya saka yi murmushi irin na manya sannan ya fara magana. "Na san ta iya yiwuwa kun yi magana da 'yata, ta sanar da ke batun da na zo mata da shi jiya. Amma ina son na sake jaddada zance na. Na zo na nema wa jika na aurenki. Na san zaki mana kallon masu son zuciya, mutanen da suka fi son kansu fiye da kowa. Abin ba haka yake ba. Dalilin faruwar wannan lamari bayan zuwanki, bayan tafiyarki kuma ciwo ya sake dawowa. Muna saka rai in Allah ya yarda za a samu waraka daga gare ki. Za ki ga kamar muna son aura miki wani mutum daban." Mai martaba ya dariya na manyan mutane sannan ya ce, "Abin ba haka yake ba. A zahirin gaskiya ban taɓa cin karo da wani mutum irin Yarima ba. A hali da komai. Ana cewa mutum tara yake bai cika 10 ba. Amma fa ina da tabbacin idan Allah ya ba wa Yarima lafiya, kika zauna da shi zaki ce ya cika 10. Idan kika amince da wannan auren, Allah ya ba wa Yarima lafiya, zaki kasance kullum kina min addu'a saboda haɗa wannan al'amari da na yi. Yarima mutum ne wanda cikin dubu samunsa ba lalle ba. Zaki iya tara miliyoyin mutane ba ki samu ɗaya kamar sa ba. Ba ni kaɗai na shaida hakan ba, duniya ta shaida, mutanen da suke tare da shi sun shaida. Yarima mutum ne, Yarima mutum ne ƙwarai da gaske. Allah ya haɗa shi da jarabawa da ciwo da ba mu san menene ba, amma zuwan ki mun ga canji a al'amarin, har mun fara gano bakin zaren." Yarima ya yi magana raɗau yadda kowa zai fahimce shi. Tsawon awa 2 suka ɗauka mai martaba yana bata labarin Yarima da yadda yake tafiyar da rayuwarsa, yadda yake mu'amala da mutane. Tana ta mamaki, shin dama za a iya samun mutum irin haka? Mai martaba ya murmushi ganin yadda jikinta ya sanyi, ya ce kaɗan daga cikin halayensa kenan. Na faɗa miki sai kin zauna da shi zaki tabbata abin da na faɗa miki ya fi haka. Dan ina ji a jikina ya kusa samun lafiya. Nisawa kawai dai bata ce komai ba, amma cikin ranta tana mamaki, dama sarakuna suna sakewa haka su yi magana? Ko dai dan ita yana neman wani abu a wajenta ne. Mai martaba ya dora da faɗin, "Ina neman alfarma a wajenki da ki amince da wannan auren. Insha Allah zai zame mana alkhairi ga baki ɗayan mu. Amma yanzu zan baki lokaci ki tunani, tunda an zo abin a ƙwararren lokaci. Ki shawara da mahaifanki.
Na so na gansa, amma mahaifin Abubakar Alhaji ya ce a bari sai kin amince tukunna a samu mahaifinki. Ni ma na yadda da hakan, domin abu komai a ka'ida ya fi. Kina da dama da ikon da zaki ce baki amincewa wannan auren ba, amma ina neman alfarmaki akan ki amince. Insha Allah duniya ga baki ɗayanta sai ta yi alfahari da wannan auren. Sawama ita dai bata ce komai ba, amma jikinta yayi sanyi. Bayan ya gama, ya buƙaci Alhaji da Hajiya su shigo ciki. Suka zauna a ƙasa kamar yadda Sawama take a ƙasa. Mai martaba ya ce, "Mun gama magana, amma na bata lokaci ta yi tunani. Duk abin da ta yanke sai ta same ki." Ya nuna Hajiya. Ta faɗa miki in ya so ma ji, Allah ya sa mu ji alkhairi. Su duka suka amsa da amin banda Sawwama. Alhaji ya ce, "Mai martaba, ko ni da na ji wannan zance na yi farin ciki. Allah ya sa hakan shine hanyar samun lafiyar Yarima." Ko Abubakar yana raye, Yarima ya ga Hafsa ya ce yana so. Abubakar mai ban masa ne, bari yanzu da baya raye. Da yana raye zai farin ciki da wannan lamari, domin ya damu da halin da dan uwansa yake ciki. Hajiya dai bata ce komai ba har suka gama. A masallacin da ke cikin gidan suka yi la'asar. Daga nan mai martaba kai tsaye airport kawai ya wuce. Hajiya ta sake jaddada mata cewa idan bata amince ba ta fito kanta tsaye ta ce bata amince ba. Dan bata so ta yi abin da zuciyarta bata aminta da shi ba. Hajiya ta fita daga ɗakin, daga dama sun koma ɗakin ta. Aisha ta shigo ta zauna kan sofa da ke cikin ɗakin, jikinta duk yayi sanyi. Ita ma Sawma a nata wajen hakan ne, jikinta yayi sanyi, duk ta rasa abin yi. Ta dubi Sawma ta ce, "An tafsa, ke kam 'yar sa'a ce. Da farko yaya Abubakar, gashi yanzu yaya Yarima. Gabaki ɗaya salihan maza kike kwashewa." Iska ta farzar ta ce, "Ba zan ɓoye miki ba, an Hafsa. Na so yaya Yarima kamar hauka. Tun ban san sansa nake yi ba har na dawo na san sansa nake yi. So ma mahaukaci wanda bana iya controlling ɗinsa. Idan aka ce zai zo gidan nan kamar an yi min gagarumar kyauta nake ji. Ko da yake zan iya cewa gara ma a ce an yi min kyauta, wannan mai sauƙi ce. Ko muryarsa na ji zan iya wuni cikin farin ciki. Na da ina ta kisma yadda zan faɗa masa ina son sa. Ina ta so na tsara yadda zai amince da ni. Domin shi na ga a nasa wajen bai ɗauke ni a komai ba. A lokacin da wannan abin ya faru da shi hauka na so na yi. Har na ɗebi shekaru ban kula wani saurayi ba. Sau ma yanzu gashi nan kamar ba a yi ba, sai dai har yanzu ina son sa." Sau ma ta samu kanta da tambayar ta, ko me yasa kike son sa? Aisha ta yi wani murmushi wanda Sau ma bata gane ma'anarsa ba. Ta ce, "Kin ga halin yaya Abubakar? To wallahi yaya Yarima har ya fi shi kirki. Dole mace idan ta zauna da shi ta ji sansa a ranta. Kamar kwai haka yake treating na mata. Shi yana yin hakan domin kyautatawa, amma ki da yake yi miki hakan, dole zuciyarki ta tsinke, har in dai ba ta kashi ba ce." Sawma ta ce, "Kina masa irin wannan san, me ya hana ki auren sa?" Aisha ta yi murmushi ta ce, "Allah bai yi ba, amma kam na so Yarima. Ke kam yanzu Allah ya baki, sai nake ji da ma ni ce ke." Sawma ta so ta ce ki zama ni din mana ki aure shi, sai dai kawai ta ki faɗa, dan kawai tana ganin suna zuga halinsa ne dan ta aure shi. Kuma ta aure shi yanzu ina halin ma yake, idan ma da akwai shin kenan. Dan samun mutum mai irin halin da suke zayyano mata da kamar wuya. Miƙewa dai ta ce, "An tafsa, ki yi tunani mai kyau. Ki wa kanki zaɓin da gaba ba za ki zo kina da na sani ba." Tana gama faɗin haka ta yi waje. Sauma bata bar gidan ba sai magariba. Hajiya ta sanya aka kai ta. A ranar ta yi bacci cike da damuwa, cikin dare ta farka sakamakon wani mummunan mafarki. Sak shige mafarkin da ta yi a lokacin da aka yi magana aurenta da Sadam. Wannan mutumin nan dai wanda yake neman taimako a wajen ta cikin mafarkin. Yau fuskarsa ta fito mata tas, ba kowa ba ne sai Yarima. Ta rasa abin da wannan mafarki yake nufi. Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda za mu kawo muku kashi na 30. Ku ci da kasancewa ta tsakar gida, ku tula da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.